Tambaya a game da abin da ya suna ta min tambaya a game da abin da ya shafi Seaman Abbas. Maganar sallah wai da ya tafi, is it wrong or right? Militarily is wrong. Bari in gaya muku wata magana. Su ba ake so da ba abin da ya shafe su da addini, that is just the reality. Ba abin da ya shafe su da addini. Na ji wani army spokesman ya ce wai a kowane bariki akwai masallaci, akwai church. Eh, idan baka duty kana gida, that is why you have access to mosque or church. Amma muddin you are on duty, military duty, billahi allazi ba ruwansu da sallah. Ni ɗin nan da kuke gani mun je Gambia watan mu 15, mu ne escort ɗin shugaban ƙasan Gambia, Adama Barrow, musulmi ne. Muna raka shi masallan Juma'a, dukkan mu babu wanda ya taɓa sallan Juma'a. To kun rako shugaban ƙasa ya zo masallaci, ku kuke tsaron shi. An yi deploying ɗin ku, wayansu a sama, wayansu za ka bar gadin shi ka zo ka yi sallah ko ya za ka yi? Ko kuma kana duty a gate, kana searching ɗin motoci, aka kira sallah, za ka bar searching ɗin motocin ka je ka yi sallah? Ko kana road block, kana sentry, za ka bar road block ɗin ka yi sallah? So army ba abun da ya shafi da sallah. Idan ka kai sallah a gidan soja, ka gane me nake nufi, that you are not on duty, amma muddin kana duty. Shi yasa yawanci a gidan soja, kamar ni, yawanci za mu je wurare bana rabuwa da alwala. Kawai you pray in demonstration, tunda musulunci ya halatta, baka samu dama ba, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah tana da lokaci. To idan lokacin ya dama da alwalanka, you face ko ina ne ma kai sallanka, kuma Allah will accept your prayer. Amma maganan ka yi alwala kai da sauransu, ba ruwan army da wannan. Army su kawai ka musu aikin su, ba ruwansu da wani ibada ko wani abu. That is just the reality. Bari in ba ku labari. Akwai wani sojan mu, mun yi course da shi, yana Gas Brigade Abuja yake sami, mun yi course da shi a Nigerian Army School of Education Ilorin. Yana bani labarin wani abun da ya faru a barikin su. Yace akwai wani CO su, ana ce masa Ibrahim Musa, musulmi ne, ya auri wata Krista, ya koma Krista. Da ya koma Krista bai daɗe ba, wata ran ana karatun sallar asuba, limam din bayan ya karanta Fatiha, mutane sun ce amin, ya zo ya karanta Sabbi, a can ƙarshe ya ce sufi Ibrahim wa Musa, ya kunnen matar shi. Kawai matar shi ta tashi ta ce ai ga can musulmai suna masallaci suna ta zagin ka saboda ka bar addinin su. Shi kuma yana tashi kawai kira RSN, "RSN, go and check any imam that lead this prayer, take him to the guard room." Kawai ya ce a je a kulle imam ne, shi bai san me ya faru ba. Kawai imam ya zo ya ce idan OC kwamandan ka ya ce a kulle ka, ba mai tambayar me ya faru. Kawai aka zo a kulle shi a guard room. Shi bai san me ba, yayi wajen sati 2, kowa ya tambaye me kai, ya ce ban sani ba. RSN din ya zo ya tambaye shi me kai, ya ce oga ban sani ba. Sai RSN din ya zo ya samu CO kwamandan, ya ce wannan sojan fa na yi ya ce bai san me ba. Ya ce ai matar shi ne ta ce ta ji ana suna addu'a, suna kiran sunai da sunan baban shi a masallaci, ana zagi shi, mutane suna cewa amin. Aka zo aka ce kai kun zagi su a masallaci? Ya ce wallahi shi bai zagi su a masallaci ba. To da maganar ta dawo bariki, a cikin mamun wani ya karanta ta, ai ran da abun nan ya faru imam ya karanta sura kaza, kuma a ƙarshen suran kun san sunan oga Ibrahim Musa, ina ga maybe wannan Ibrahim Musa ne. Wallahi da Allah ya takaita mar wahala kenan, Allah ya sa wani abun nan ya zo tuno da abun da ya faru. Aka zo aka siyo, aka zo aka samu imam, ya ce to ai Ibrahim Musa, ya ce ai sura sunan wata sura ne a cikin Qur'ani, ba wai da siyo muke ba. Aka zo aka siyo, da yake jahili ne ya ce bai yadda ba. Aka ɗauko Qur'ani English translation aka nuna mara, ga Ibrahim Moses, aka ce masa ai wannan Ibrahim Musa sunan ka da sunan babanka ai a Qur'ani yake. Wallahi buɗe baki ya ce to daga yau ya kafa doka kar a ƙara karanta wannan sura a cikin wannan barikin. Kuma billahi lazi nake maka magana, lokacin da shi wannan ogan na yake ba labari, ya ce har ya taho kwas ko imam aka yi sabo sai an gaya mar OC ya hana a karanta sura kaza a cikin wannan barikin. So bari in ga muku da abin da nake so na gaya muku ba ko army abin da ya shafi addini, ko kuma ka samu matsala da wani mai gidan. Yanzu kuna kwanan nan wata ya soja ta yi accusing din wani colonel ya nemi yayi amfani da ita, at the end ba ya dismiss ɗinta ba. You will never have problem or issue with your superior and win him militarily, saboda sun ce abin zai kawo indiscipline. That duk matsalar da ka samu da mai gidanka, na rantse da Allah an ba za su taɓa goya maka baya ba. Shi za ga wannan case na Seaman Abbas, ko da ma a ce yana da gaskiya, ya samu matsala da brigadier general sannan ya winning in case din, billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ta taɓa yiwa ba. So this is army. Su army babu ruwansu da abin da ya shafi ba. Da yanzu haka akwai wani wannan prison da ko ga aka aji shi wannan Seaman Abbas Abacha Bara, ni karan kaina na shiga wannan prison under SID, kuma akan me? Akan wazuka ne. Akwai wani wa'azi na aka caje ni akai, wai na ce duk rikicin da yake faruwa na Boko Haram da bandit, in gwamnatin Najeriya ta ga damar ya kare zai kare.
Aka caje ni, military police suka kawo, suka ce ni as a soja inside uniform na yi wa'azi publicly, na ce in an ga damar rikicin nan ya gwamnati in ta ga dama ya kare ne kare ne. Ina nufin gwamnati bata ga damar ya kare ba ne kenan? Da sanin gwamnati ake kashe fararen hula da soja, aka kulle ni. That is the reality. Akwai wani yaron da na haɗu shi, ana ce masa Galadima. Wallahi lokacin da na haɗu shekaran shi 2 da wani abu, har yau da na muke muku magana yana kulle, yanzu shekara 4 da wani abu a Obenze Barrack Onitsha. Shi wannan Galadima, huduban Juma'a lokacin an yi budget ɗin kuɗi, lokacin Buhari 221, an ba da almost how many, fiye da rabin budget ɗin Najeriya ya tafi a defense, aka ba wa defense. Lokacin mu Buhari ya yi oda na wasu jiragen sama guda biyu na yaƙi, to an ba wa defense kuɗi da yawa. Da yake huɗu ba a masallacin Juma'a, yanda shi yake gaya min kenan a prison, yana huɗu ba a masallacin Juma'a, yake cewa ami da ya kamata mu ji tsoron Allah, duk abin da gwamnati ya kamata ta bayar tana bayarwa, mu ji tsoron Allah. Ku sani idan soja ɗaya mutu ko civilian ɗaya mutu, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Yake da karanta musu ayoyin da suka danganci kisa a musulunci. Wa katabna ayoyin da suka zai umar qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa a'adda lahu azaban alima min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala nasa jami'a. Ya karanta musu irin wannan ayoyi akan su ji tsoron Allah, gwamnati ta ba su kuɗi, su yi abin da ya dace da kuɗin, su daina bari a matsayin su na generals ana kashe soja, a kashe civilian don ku samu abun duniya. Allah will hold you responsible in the day of judgment. Wallahi wannan wa'azin ya musu, ana yayi firi huduwa, ana gama sallah CEO su ya kira military police ya ce a bincike shi. Da aka kama shi aka kai shi aka kulle shi a Abacha Bara, aka dawo da shi Tamando Bara. Yanzu da nake muku magana yana Ibadan har yau shekara 4 da wani abu. Last Corporal is a last Corporal 70 intake, last Corporal Galadima, billahi da har yana yau yana kulle akan wannan maganar da ya fara. So army organization mutum ne, mutane wanda ba ruwansu da addini. Duk addininka, duk addininka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka taba army za su ci ubanka dai hau da ya su kawai zai waya program just to love the job. Da yawa daga cikin general haka suna cewa ni akwai wani komandan mu NMS boy ne, abu kanan zai ce "I know nothing but army work." Ba abin da ba ruwansu ma da wani magana addini ko na, that is the reality. So saboda haka mutanen da suke tunanin wai Lance Corporal Abbas kaza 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 da sauransu, wallahi tallahi akwai case mutane sojan da suke da case wanda ya da yawa da under detention, wasu shekara 5, 6, 7. Kawai ne dai Allah Ubangiji yake yi. Lokacin da muke abu nan, da yawa daga cikin sojojin kowa ce yake yana fitowa zai sa fefa ya bar aikin shi. Za ku ga yanzu mutane suna kowane shekara mutane fiye da dubu nawa suna sa fefa suna barin aikin soja. Me za ka yi da irin wannan aiki?
Wa atyabuhum hayyan shi.
ويا ليت شعري ما أروم لأحمدا فأفضل خلق الله قرا محمدا وأكرمهم نفسا وصهرا ومحتدا وأحسنهم خلقا وخلقا وخلقا ومنطقا وأكرمهم قوما وأندى وأجودا وأبخر خلق الله جسما وملبسا وأطيابهم حيا وميتا وأفيدا وأرحم في الدنيا وأخرى وإنه شفيع الورى والكل للخوف أرأدا وكل بريء قال نفسي وأمتي يقول ويدنو حامدا ومحمدا. وأين خليل الله أين كليمه حبيبي حبيب الله موت الورى جدا. وأين سفي الله والروح روحه وأفضل طه الهاشمي تغمدا. وأدعوك خير الرسل سياد خلقه عليك صلاة الله أفضل من هدى. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم يقودان للهدى. عليك صلاة الله ثم سلامه أحبك شخصا قبل أن تجزل الندى.
Sheikh Ibrahim Inyas. Jazallahu rabbun nasi. Allahu Rabbun nasi. Allah Maɗaukakin sarki wanda yake shine rabbun nasi, ubangijin mutane, jaza Muhammadan khaira. Ya saka wa Annabi Muhammadu da alkhairi. Allah ya saka wa Annabi Muhammadu. Ya yi mana komai, ya gama mana komai. Muna cikin ni'ima da jin daɗi da Annabi Muhammadu shine annabinmu. Wa ya laita shi'iri, kaiton wannan waken nawa, ma arumu li Ahmada, ga abin da nake nema ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To me zan faɗa ne akan manzon Allah? To amma dai Shehu ya ce to ko da sadda dai bari in ce wani abu. Fa afdalu khalqillahi turran Muhammadun. Fa afdalu khalqillahi, mafificin halittar Ubangiji, turran gaba ɗaya, in dai halitta ne abin Allah ne ya halicce shi, to mafificin shine mafificin halittun Ubangiji kaf gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ko daga nan Annabi yayi halittar Ubangiji kaf gaba ɗaya. Akara ko a Fulatani aka ce kai ne babban su, ai ka more. To wannan ba da Fulani da bari barin da Larabawan da Baturen, kai jinsin mutanen kaf gaba ɗaya, hada da mala'iku da aljanu da itace, in dai halitta ne to Annabi Muhammadu shine shugabansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa afdalu khalqillahi, shine mafificin halittar Ubangiji. Sai ya ce ya ce ma ɗurran gaba ɗaya halittar Annabi Muhammadu shine shugabansu. Wa akramuhum nafsan, shine mafi karamci, mafi girma a karar kansa, a halittarsa, a jikinsa, babu irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato shi Allah da ya tashi halittar Ubangiji Annabi Muhammadu, to a komai na Annabi Muhammadu ya fi komai. A halitta, a zamani, a littafi, a gari, a komai manzon Allah na abin da yake na manzon Allah ya fi komai. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qal bu'istu min khairi quruni bani adama karnan fa karnan hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi. Rawahu Imamu Bukhari. Manzo Allah ya ce bu'istu min khairi quruni bani adama, Allah ya aiko ni a cikin mafificin zamanin ‘ya'yan Adamu, karnan fa karnan. Allah ya dubi wannan zamani bai dace manzo Allah ya zo a cikinsa ba, sai Allah ya jefar da shi, ya sake ɗaukan wannan zamani ya duba bai dace da manzon Allah ba, a yi wurgi da shi, a dubi wannan zamani, sai da Allah ya dubi zamanin da na zo shine mafi albarkan zamani, shine mafificin zamani, sannan tukunna Allah ya ce to ka fito, wannan shine ya dace da kai ya habibi ya Muhammad. Saboda haka fa afdalu khalqillahi durran Muhammadu wa akramuhum nafsan wa sihiran. Manzo Allah ya fi kowa kyan sirikantaka, siriki wanda ka auri yarsa ko kuma wanda ya baka yarsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura daga Sayyidina Abubakar, ya aura daga Sayyidina Umaru, ya aura wa Sayyidina Usmanu har so biyu. Shasa ake kiransa Zunnuraini. Ya aura wa Sayyidina Aliyu yadda ya fi so na Fadimatu Zahara. To kaga a cikin halitta to ina wayan nan, in dai kana neman sirkataka to kaga ba wanda ya kai sayyidina. In dai mutum ya zo ya yi aure a gidanka, to manzo Allah ya shiga gidan Sayyidina Abubakar da Umaru ya yi aure, to kaga duk gidaje ba kamar gida guda biyun nan. In kuma a aura maka ne, manzo Allah ya aura wa Sayyidina Usman da Aliyu, duk wanda zai aure je wani gida yayi aure to babu kamar wannan gidan. Shi yasa shi barci wasihiran wa mahatidan, manzo Allah ya fi kowa kyan asali. Tun daga Annabi Adamu Allah ya kiyaye soson manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa tun daga babanmu Annabi Adamu har da ummina Hawwa'u har zuwa kan babana Abdullahi da ummina Aminatu ba su taba yin abun kunya ba. Allah yana kiyaye wannan soson manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle wai kar kai daga ka zo ka bar mana wani dogon gemu ka ce wai iyaye manzon Allah suna wuta. Wannan wani irin fasikanci ne malam. Ya za a yi annabi amfani duk duniya, ya ceci duk duniya, kai ma da kake so ka kai iyayensa wuta, kai ma kana son ceton manzon Allah.
Sallallahu sallallahu.
Wani irin hankali ne malam.
Saboda haka ya fi kowa kyan asali. Wa ahsanuhum halkan, manzo Allah sallam shine mafi kyawun su halitta, babu mai kyakkyawan halitta irin Annabi Muhammadu. Shi yasa a Hassanu yake cewa wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidi nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wa hulukan, a ɗabi'a ba kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai in muka ɗauki ayan Ubangiji guda ɗaya da Allah ya masa kuɗin goro, ya gama wa manzon Allah komai, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulullahi, kai kana da kyawawan ɗabi'u, ba wanda ya kai manzon Allah kyan ɗabi'u, saboda ubangijinsa ma ya jinjina masa akan kyawawan ɗabi'u. Shi yasa malamai suke cewa manzon Allah ba da takwabi ya ci duniya ba, a'a, da kyan ɗabi'a ne, da kyakkyawan hali, da kyan mu'amala. Duk mutumin da ya zo ya kusanci manzon Allah sai ya so manzon Allah saboda kyan halin Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Wa mantikan, manzon Allah yana da kan firici, ba wanda ya kai manzon Allah daɗin magana. Saboda daɗin zancen manzon Allah. Wata rana manzon Allah bayan sallar asubahi ya hau mimbari yana huɗu ba bai sauko ba sai sallar azahar. Da aka yi sallah ya sake hawa bai sauka ba sai bayan sallar la'asar. Da ya sake hawa bai sauko ba sai sallar magariba. Aka kala sahaban nan ba su ce sun ji yunwa ba, ba su ce sun gaji ba, ba wanda gyangyaɗi ya kama shi balle ya yi bacci. Saboda me? Saboda daɗin zancen manzon Allah. Amma duk iya wazinka in ka kai awa ɗaya sai mutane sun fara gyangyaɗi. Wa akramuhum qauman wa anda wa ajwada, shine mafi ƙarancin mafi girman al'umma. Allah yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. Mu ɗin nan ma abin yabawa ne, saboda mun fi kowane al'umma daraja da kima. In ji waye? In ji Allah. Saboda me? Saboda mu al'umman Annabi Muhammadu ne. Wa'anga shine mafi wanda ya fada baiwa, wa ajwada wanda ya kyauta. Wa abkharu khalqillahi jisman wa malbasan, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa abkharu khalqillahi shine mafi sarkin halittar Ubangiji. Duk cikin halittun Ubangiji babu kamar mai sarki, kamar babu kamar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Jisman a jiki, manzo Allah ya fi kowa sarki a jiki. Wa malbasan, ya fi kowa sarkin tufafi. Malam, saboda fa sarkin manzon Allah kuɗa bai taba zama a jikinsa ba, saboda babu maganan datti ko kazanta a jikin manzon Allah. Inda zai zauna da riga ɗaya ya yi wata, to rigan ba zai yi datti ba. Dama shi inda riga zai zo ya nan kuda zai zo inda akwai kazanta. Shi yasa in ka je mahauta sai ka samu, sai ka gaji da ganin kuda, saboda akwai datti a wajen. To saboda haka kuda bai taba zama a rigar manzon Allah ba. Wa atyabuhum hayyan, shine mafi kanshin su, shine mafi daɗin su, hayyan a raye, wa maitan bayan manzon Allah yayi wa Fatima kanshi yake yi. Lokacin da yayi wa Fati, Sayyidina Abubakar ya zo, duk sahabbai sun rude, kai Sayyidina Umaru ma ya zare ta kuma ya ce duk mutumin da ya ce annabi ya mutu to zai bakunci lahira. Sai na ɗauke masa kai, ya za ku ci Annabi Muhammadu ya me ya kawo wannan? Duk so ne fa.
wasallam.
To daga nan da ya zo sai na Abubakar yana an rufe manzo Allah, yana ɗaga zanin manzo Allah, sai wani kanshi ya buge shi. Sai na Abubakar ya ce tibba hayyan wa maitan ya Rasulullahi, a raye kana kanshi, a anguwa ma in ka wuce sai gani ko har matan cikin gida sai sun gane manzo Allah ya wuce. Yanzu ka yi wa Fatima kanshinka ya barbada ko ina, Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu
Saboda haka wa maitan wa afyada wa arhamu fid duniya, shine mafi tausayi a duniya, wal ukhra a lahira ma shine mafi tausayi. Shi yana cewa ummati ummati, kowa yana nafsi nafsi. Wa innahu, shi sani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shafi'ul wara, shine mai ceton talikai, wal kullu lil khawfi ar'ada. A ranan da kowa yana makyarkyara yana karkarwa saboda tsoro, in ka je wajen annabi da annabi fa, in ka je wajensa yana karkarwa yana cewa ta kaina nake, dala ku wuce ku wuce, kar ma a gane ina nan, yan saboda tsoron na ranan. Wal kullu lil khawfi ar'ada fa kullu bari'un, kowane mutum kala nafsi yana cewa nafsi nafsi, wa ummati yaqulu, manzo yana cewa ummati ummati, wa yadunu zai je kusanci Ubangiji hamidan yana mai godiya wa Muhammadin a kasancewansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
Lokaci yayi?
To, sai mu saya ana.
Insha Allah gobe za mu tashi.
Yawa. Alhamdulillah.
To masha Allah, mai sauraro, a wannan kenan. Bari mu numfasa mu dawo, alabashi za mu ɗaura. To kafin in ce komai dai ga wannan ya jima akan layi. Salamu alaikum. Da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Ibrahim.
Na Malam Ibrahim, na ga ka jima akan layi, a gurguje lokacin ya kare.
Kai ne Abubakar Farale lafiya magana.
Ok, to barkanka da wannan lokaci.
Barka dai sai da Nazir. Muna marabtan baki ba, mun ji daɗi da zuwan su. Masha Allah, muna farin ciki sosai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, muna godiya. Mai sauraro, a yi mana aikin gafara a ɗaukan kiraye-kirayen ku fa wataƙila ba zai wuce dama mu ɗauki irin biyu zuwa uku haka ba. A ci gaba da tallafa wannan shirin da ake yi dai, akwai Malam Abubakar Yusuf Ganye ya turo mana ₦1,000, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Sai kuma akwai saƙon da na samu ɗazun nan